Wannan wani tasrifi ne na samun arziki, na samun kuɗi kenan, wanda ake yin sa da Suratu Maryam. Eh, amma wannan ana samu ƙwarai da gaske, ana samu. Eh, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu da ijaba. Allah ya datar da mu da ijaba. Amma shi wanda ya ba da wannan aiki ya sharɗanta cewa a faɗa muku cewa duk wanda yake so ya yi, to yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ƙafa 10. Wanda duk bai yi wannan ba, to bai masa izinin wannan sirri ba. Saboda haka ya kamata a cika wannan sharaɗi, kar a manta. Ka yi salati 10, ka ce hadiya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ka yi wannan sirri. Shine sharaɗin da mai sirrin ya sharɗanta a faɗa muku. Yace wanda kuma duk bai yi ba, to bai masa izinin amfani da wannan sirri ba. Shi kam izini yana sauƙaƙe hanya ta ijaba ƙwarai da gaske, kamar yadda masana Allah suke faɗa a tafsiri na ishara na faɗin Allah wa da'iyan ilallahi bi iznihi. Saboda haka malaman ishara suka ce to shi izini yana sauƙaƙe al'amari ne. In an wato mai izini ya ce maka ka yi abu, to sai ka ga kana yin abun, kana samun nasara, kuma kana yin sa cikin sauƙi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan a babi na ilimin sufanci kenan ake wannan maganar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda aikin yake, zaka karanta Suratu Maryam, Suratu Maryam ƙafa ɗaya tun daga farko har ƙarshe. To in ka karanta, sai ka karanta kaf ha ya ayyun sad ya ganiyu ya muguni ya karimu ya mu'udi qadara zatika ya Allah. Kaf ha ya ayyun sad ya ganiyu ya muguni ya karimu ya mu'udi qadara zatika ya Allah. Kaf ha ya ayyun sad ya ganiyu ya mughni ya karimu ya mu'udi qadara zatika ya Allah. Domin wasu suna ganin waɗannan huruf al-muqatta'a na farkon surori su ne ismullahi al-azam, irin su alif lam mim, irin su alif lam mim ra. Wasu suna ganin su ne ismullahi al-azam daga cikin malamai. To dan haka musamman su wannan masu harafai biyar ɗin nan, kaf ha ya ayin sad da hamim ayin sin qaf, a nan dai babu ita dan kakka rikita kanka. Wannan wani jawabi ne nake, ana ganin suna da wani ƙarfin tasiri kaman suna cikin wato ismullahi al-azam. To wannan lazimi za ka karanta shi 228. Kaf ha ya ayin sad ya ganiyu ya muguni ya karimu ya muɗi qadara zatika ya Allah. Za ka karanta shi ƙafa 228 bayan ka karanta Suratu Maryam ƙafa ɗaya, sannan kafin nan ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10 hadiya gare shi, wanda mai wannan sirri ya nemi a faɗa wa duk wanda yake so yi wannan aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.